Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya ware naira biliyan 1 domin horar da malaman makarantar firamare a ƙananan hukumomi 27 na jihar Borno. Zulum ya sanar da hakan ne a ranar Talata a lokacin da yake ƙaddamar da sabbin sakataren ilimi na ƙananan hukumomi da aka naɗa, waɗanda za su gudanar da harkokin ilimin firamare a ƙananan hukumominsu. Gwamnan ya bayyana cewa sama da malamai 1,000 da ake da takardun shaida na O-level a matsayin mafi girman cancantan waɗanda za su samu daman horon don koyarwa. Gwamna Zulum, bayan ya kaddamar da sakatarorin ilimi, ya ware motoci guda 58 ga kowannensu na ƙananan hukumomi 27 a jihar Borno. Ya ce ya kamata a yi amfani da motocin don ayyukan da suka dace a wajajen ayyukansu ba tare da an samu tangarɗa ko jinkiri a wajen ayyukansu ba. Mataimakin gwamnan na musamman kan harkokin yada labarai, Baba Sheikh Haruna, ya bayyana manufofin gwamnan kan inganta ilimi a jihar Borno baki ɗaya.
Makarantar ƙananan hukumomi, wato Local Education Authority Secretaries, ga cewa an samu ingantattun malamai, sakatarori hukumai kenan, wanda za su gudanar da sha'anin ilimi a ƙananan hukumomi, wato primary da kuma junior secondary school, a ga cewa an tafi da shi kamar yadda ake so a duniya ga baki ɗaya, wato akwai standard ɗin da ake bi na a ga cewa an samu ilimi na bai ɗaya ga al'umma ba tare da wariya ko son kai ko son wani abu ba.
Baba Sheikh Haruna ya ce harkar ilimi yana ɗaya daga cikin abin da gwamna Zulum yake damuwa da shi a jihar, musamman ma ƙananan makarantun da 'yan ta'adda suka lalata a jihar Borno.
A ƙananan hukumomi 27 da muke da su. Baya ga haka kuma, mai girma ya gani cewa ya cancanta akan cewa suna da abun da zai sa su wato su dinga rangadi, abun da muke kira inspection monitoring ilimi kenan a makarantu. Aka saya musu Hilux sabbi galgal guda 28 da kuma Golf 3 wagon, shi ma mota ne wanda za su ya inganta aikinsu.
Daga Maiduguri, Audu Abba Kurama, WTV.